Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 26 ga watan Agusta na kowace shekara a matsayin Ranar Hausa ta Duniya don sake farfado da harshen Hausa tare da ɗabbaka al'adun Hausawa. Shirin Angara ya samu halartar wannan taron na Ranar Hausa ta Duniya, inda aka gudanar da taron a wajen baje koli Trade Fair da ke Zoo Road. Kuma taron ya samu halartar manyan malaman jami'o'i Emeritus, Farfesa Abdulkadir Ɗangambo, Farfesa Abdalla Uba Adamu, Farfesa Maryam Mansur Yola da kuma Malama Kamariya Abdullahi. Sannan wasu daga cikin mukarraban gwamnatin jihar Kano su ma sun halarci taron, irin su Kwamishinar Mata Aisha Lawan Suji, Kwamishinar Raya Al'adu Hajiya Ladi Garko da sauran manyan baki na musamman.
Su ma farfesoshi, daktocin ilimi, malamai daga tsangayen nazarin harshen Hausa da kuma ɗaliban Hausa daga kwalejin ilimi. Taron bai tsaya iyaka nan ba, an gabatar da muƙala akan mahimmancin riƙe al'adu, wadda Malama Kamariya Abdullahi daga kwalejin shari'a ta Malam Aminu Kano, wato Legal, ta yi batutu akan riƙe al'adar kabilar Hausawa. Daga ƙarshe ta ja hankalin matasa don ganin sun yi riko da al'adarsu.
Taken dai wannan takarda shine muhimmancin riko da al'adu. To idan muka duba za mu ga ɓangaren abin da ya shafi al'ada shine duk wani abu da yake kewaye da mutum, kama daga abin da ya shafi aure, haihuwa, abinci, sutura, muhalli, abin da ya shafi gine-gine, duk wannan wani abu ne da ya shafi al'ada.
Kazalika an karrama wasu daga cikin ɗalibai tare da basu shaidar kama aiki, wanda Farfesa Abdalla Uba Adamu daga Kwalejin Ilimi ta Ringim, jihar Jigawa, sannan ya tofa albarkacin bakinsa dangane da muhimmancin Ranar Hausa ta Duniya.
Babu wani harshe da aka yi masa wannan gatan a Najeriya. Ba za ka ji an ce ga yau ranar wani yare ba ko ai wani harshe ba, sai dai Hausa. Wannan shine saƙonmu na ga duniya cewa fa Hausa ba abun wasa ba ne. Hausa tana da muhimmanci. Hausa ta fi kowa mutane yammacin Afirka. Ba wanda yake ɗaukaka harshensa da rayuwarsa kamar Bahaushe. In professors guda biyu suka haɗu, ko na Turanci ne, to fa da Hausa suke magana ba da Turancin ba. Saboda haka wannan ba ƙaramin sako ba ga duniya cewa Hausa ba kan wallasa ba.
Shi ma dai a ƙarshe ya ƙara jan hankali wajen ganin an riƙe al'adu kamar yadda taken taron yake.
Duk gayun da yaron Bahaushe zai, da wani aski ne, da wani sauraron rap ne, da wani niganci ne, ƙyale shi a jikinsa, ƙyale shi a tufafinsa, ƙyale shi a askin da yake yi, amma dai in zai magana da Hausa zai yi. Dan duk wannan gayun na banza in ka ce maka Turanci ba zai iya ba. Saboda haka Hausa al'ada ce a cikin ka take, ba za ka iya fita da ita ba. Saboda haka ci gaba da gashi, ranar sallah kuma sai a yi suya.
Manyan baƙi sun ci gaba da fitowa suna ƙarin haske dangane da muhimmancin wannan rana, inda muka jiyo Farfesa Maryam Mansur Yola, wacce ta fara mana fashin baki akan kalmar Malam Bahaushe.
Ni kuma ina daga cikin mutanen da ba na so a ce Malam Bahaushe, sai dai a ce min Hausawa. Kalmar Malam Bahaushe sai in gare ni ce, a ce Hausawa, al'ummar Hausawa al'umma ce kaga a dunkule.
Daga ƙarshe ita ma ta ja hankali akan muhimmancin riƙe al'adu.
Matasa gaskiya abin a kira gare su ne su san cewa al'adar nan tasu tana da muhimmanci. Duk abin da ka ɗauka na wani ba iyawa za ka yi ba, kuma shi ne al'adar ba burge shi za ka yi ba. Duk inda ka kai da iyawa, in taka maka Bature baka kai ya Baturan ba, in taka maka Balarabe baka kai ya Balaraban ba, to ka koma kai riko da naka inda aka san muhimmancin ka, aka san darajar ka, inda kai ma za ka yi alfahari da shi, amma ba ka yi alfahari da kayan wani ba.
Inda daga ƙarshe aka ɗora da gudanar da wasanni daban-daban irin su gaɗa, langa, dambe, kokawa, tashe, wasan wanzamai da kuma wasan kwaikwayo mai taken Malamin Makaranta.
Shirin Angara yana kira da a riƙe harshe tare da ɗabbaka al'ada. Sunana Sultan Hassan tare da
Ahmad Muhammad Dal ɗauke da rahoton cikin shirin Angara.